سريع الحساب. وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا، يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار. ويقول الذين كفروا لست مرسلا، قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci mai albarka, yammacin Laraba, wannan ya dace da 8 ga watan Ramadan na shekara ta 1447 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, kuma shine yammacin da ya yi daidai da 25 ga watan biyu, watan Februari na shekara ta 2026 miladiya. Wannan muke haɗuwa tun daga farkon wannan wata mai alfarma, wata Ramadan, a wannan masallaci na FCDA daga nan Area 11 Garki a nan Abuja, don ƙarar da juna game da abin da ya shafi addininmu daga cikin tafsiri na Alƙur'ani mai girma wanda muke gudanar da shi ko muke karanto shi daga cikin Suratul An'am, ɗaya daga cikin surori mafiya tsawo a Ƙur'ani, kuma ɗaya daga cikin surori waɗanda suka sauka waɗanda ake musu take da Makkiya, ma'ana surorin da suka sauka kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga garin Makka zuwa Madina. Kuma surar da take tun daga farkon buɗe ta har zuwa ta kamar yadda aka ji muna ta tafiya, babu abin da take ƙarin haske a kan shi face tauhidi da kuma yadda za a kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala a wajen bauta. Karatunmu muna nan cikin ƙissar da Allah ya bamu cikin wannan sura ta Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wadda Allah maɗaukakin sarki ya umarci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ya labarta mana wannan labarai na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, musamman abin da ya gudana tsakanin shi da mahaifinsa na kiran da ya masa izuwa ya zo ya bauta ma Allah, ya daina bautar gumaka. Sannan Allah ya ba mu labarin irin yadda Allah ya ankarar da Annabi Ibrahim ta hanyar amfani da tunaninsa da hankalin da Allah ya bashi da shiryawa da datarwa ta Allah subhanahu wa ta'ala, ya zanto cewa ya ƙara samun yaƙini ta hanyar kallon mulkin sama da ƙasa cewa lallai Ubangiji shine abin bauta, ba gumaka ko kuma waɗanda suke halittar Allah ba. Sa'annan kuma muka ji wato yadda Allah maɗaukakin sarki ya ankarar da Annabi Ibrahim, ya bashi dace ta yadda ya ɗauki wani salo wanda zai ganar da mutanensa, ya kira su cikin salo mai kyau mai banƙaye na yadda za su gane cewa ababen da suke bauta ba alloli ba ne ba.
Gumaka ne waɗanda ba za su iya cutarwa ba, ba za su iya amfanarwa ba. Kusan wannan shine karatunmu da muka yi jiya, wanda kuma a yau shi ma kusan ɗori ne akan abin da muke kan shi jiya na wannan munazara da kasance, wannan Allah Maɗaukakin sarki zai ci gaba da labarta mana abin da ya wakana wato bayan wannan munazara ɗin, shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa hajjahu qaumu. Na'am.
وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون.
Na'am. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, wa hajjahu qaumuhu, kuma mutanensa, mutanen garinsu, mutanen anguwarsu, mutanen yankinsu, sai suka zanto suna ja in ja da shi, suna musu da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam game da abin da yake kiransu zuwa gare shi na bautar Allah tsantsa, da kuma musanta musu abin da suke kai na bautar gumaka. Sai suke ganin cewa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam kamar shi ne akan bata, ba su ba ne akan bata kamar yadda yake ƙoƙarin nuna musu. Shine ma'anar wa hajjahu qaumuhu, ma'ana sai mutanensa suka riƙa ja in ja da shi, suka riƙa musu da shi. Ƙala, sai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ce, atuhajjuni fillah, yanzu ni za ku riƙa ja in ja da shi game da tauhidin Allah da nake kai? Wa qad hadani, alhali Ubangiji subhanahu wata'ala ya riga ya shirye ni, ya datar da ni, na gane menene gaskiya, menene tafarkin gaskiya, meye abin bauta na gaskiya. Yace to ku sani, wala akhafu ma tushrikuna bih, ni kan bana jin tsoron abin da kuke hada Allah da shi kuke bauta masa koma bayan Allah, bana jin tsoron su. Illa an yasha rabbi shay'a, sai fa idan Ubangiji na ne ya ga damar wani abu ya same ni daga ɓangaren shi. Wasi'a rabbi kulla shay'in ilma, Ubangiji na haƙiƙa ya wadatu da wato ko kuma ya yalwatu da sanin komai da komai, ma'ana babu wani abu da yake ɓoyayye a gare shi. Afala tatadhakkarun, ba za ku wa'azantu ku tuna wannan maganganu da nake gaya muku ba, ku tuno irin abubuwan da na nuna muku masu gamsarwa na dalilai cewa abin da kuke kai ɓata ne, abubuwan da kuke bautawa sunansu gumaka ba alloli ba. Ina fatan mun gane. Sai Allah ya ci gaba da cewa,
وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون.
Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ci gaba da cewa, wa kaifa akhafu ma ashraktum, ta yaya zan ji tsoron abin da kuke haɗa Allah da shi a matsayin ababen bauta? Ta yaya zan ji tsoron wa'innan abubuwan waɗanda suke gumaka ne kuna bautawa, kuna bautar su koma bayan Allah? Wala takhafuna annakum ashraktum billah, ba kwa jin tsoro ku a karan kanku cewa kun yi shirka da Allah. Ku ya kamata ku riƙa jin tsoron cewa kun yi shirka da Allah, ba wai ni na riƙa jin tsoron cewa ban bauta ma abin da kuka mayar da su abokanan tarayyar Allah ba. Wala takhafuna annakum ashraktum billah, Kuma ba kwa jin tsoron abin da kuka yi, wato kuke haɗa Allah, kuke yi na shirka da Allah subhanahu wa ta'ala, malam yunazzil bihi sultana, wanda babu wani dalilin bauta masa da Allah ya saukar. Abin da kuke bauta ma, malam yunazzil bihi alaikum sultana, wanda Allah Maɗaukakin sarki bai saukar da wata hujja a kanku na bautar shi ba. Gumakan da kuke bautawa, kututturai da duwatsu, Allah bai saukar da dalili akan abauta musu ba. Ina dalilin bautarsu? In kun ce su ne alloli, meye dalilin da yake nuna cewa alloli ne a bauta musu daga Allah? Sai Annabi Ibrahim ya ce, fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amn, wanne ɓangare ne cikin ɓangarorin nan biyu suka fi cancanta security da zaman lafiya? Ku da kuke bautar gumaka a matsayin alloli, ko ni da nake bautawa Allah subhanahu wata'ala a matsayin makagi abin bauta? Waye ya fi cancantar ya samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya samu rashin tsoro? Ku ya kamata ku tsorata ko ni ya kamata in tsorata? In kuntum ta'lamun, in har kuna da masaniya game da abin da kuke kai. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya amsa da cewa
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce allazina amanu. Kun ga an yi tambaya ne a can gurin. Tambayar da aka yi shine, su wane ne suka fi cancantar zaman lafiya da kwanciyar hankali, masu haɗa Allah da wani ko masu kaɗaita Allah? To wannan amsar Allah Maɗaukakin sarki da kanshi ya ɗauki gabarar ba da ita, kamar ya ce ne Annabi Ibrahim, kai yi shiru, kai kanka baka da masaniya akan wannan. Sai Allah ya ce allazina amanu, lallai waɗanda suka yi imani, walam yalbisu imanahum bi zulmin, kuma ba su cakuɗa imaninsu da wani zalunci ba, ula'ika lahumul amn, waɗannan su ne suke da zaman lafiya da kwanciyar hankali, wahum muhtadun, kuma su ne shiryayyu. Saboda haka yanzu Allah Maɗaukakin sarki shine wanda ya ba da amsa game da wannan tambaya wadda take ta fito daga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wadda ya jefa ta ga mutanensa. Duk da wasu malaman suka ce su waɗannan mutane su ne suka ba da wannan amsa, to amma kuma ba zai yiwu a ce su ne suka ba da wannan amsar ba, duba da cewa idan har sun san cewa waɗanda suka yi imani su ne shiryayyu, waɗanda suke bautar Allah tsantsa su ne suke kan, wato su ne suke da kwanciyar hankali da zaman lafiya, to ai kaga ba zai yi kuma a ce suna bautar gunki ba in har suna da wannan amsar. Saboda haka wannan amsar ba ta Annabi Ibrahim ba ce, wannan amsar ba ta mutanen Annabi Ibrahim ba ce, wannan amsar ta wato su, wato Allah da kanshi shine ya ba da wannan amsar. To idan muka dawo kan waɗannan ayoyi da muka ji, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa hajjahu qaumuhu. Wannan muka ce wannan kalma tana nufin ja in ja, ita ce almuhajja, ma'ana shine kai ja in ja, ai zube ban ƙwarya ta neman sanin abin da yake shine daidai ta hanyar kowa ya faɗi dalilin shi. Kai ka faɗi dalilinka da kake kare abin da kake kai, ni ma in faɗi dalilina da a wato nake da shi kan abin da nake kan shi. Ita ce ake kira almuhajja. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da shi da mutanen shi. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shine sai yake cewa atuhajjuni fillah, ma'ana yanzu ni za ku riƙa musu da ni akan a game da tauhidin Allah, tunda Annabi Ibrahim shi.